Ziyarar dudduba ayyuka da gwamnati ke gudanarwa a Sokoto da ƙungiyar 'yan jarida ke gudanarwa ta shiga rana ta biyu, inda ƙungiyar ta kai ziyara a ƙananan hukumomin Wamakko da Kware. Gwamnatin jihar Sokoto ta bi sawun matar shugaban ƙasa na farfaɗo da muradun 'yan Najeriya da ke da zimmar yaƙi da tarin fuka, inda aka rarraba babura ga ma'aikatan lafiya. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkaku da yau. Barkaku da kasancewa da mu a labaran NTA Sokoto. Yau muna 20 ga watan Jumada Ula na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025. Kuna iya kasancewa da waɗannan labaru kai tsaye a shafinmu na sada zumunta, wato a Facebook @NTASokotoNewsUpdate, ko kuma a sashinmu na adana hotuna masu motsi na YouTube, wato a YouTube @NTASokotoLivestream. Sunana Ɗahiru Suleiman Dancaɗi, ɗauke da fassarar labaran. Kwamitin Majalisar Dokoki mai kula da lamuran ƙananan hukumomi da bunƙasa karkara ya yi kira ga al'ummomin ƙananan hukumomin Kebbe, Shagari da kuma Bodinga akan su kula da ayyukan da gwamnati ta aiwatar a yankunansu domin ci gaban kansu. Wannan kira na zuwa ne a yayin ziyarar dudduba ayyukan da a kwamitin ya kai a yankuna biyu. Wakilinmu a zauren majalisar, Shehu Yusuf Anka, na ɗauke da wannan rahoton.
Shi dai zagayen gani da ido na ɗaya daga cikin sharuɗan da kundin tsarin mulki ya ba 'yan majalisa. Wannan ne yasa kwamitin da ke kula da lamuran ƙananan hukumomi da sarautu na Majalisar Dokokin Jihar Sokoto tsunduma wajen gabatar da aikin gani ga ido a ƙananan hukumomi. Manufar shirin shine ganin cewa ƙananan hukumomi sun yi amfani da kasafin kuɗin wannan shekarar lokacin da suka gabatar da kare kasafin kuɗin. Shugaban ƙaramar hukumar Shagari, Abdullahi Maidawa, da na Bodinga, Muhammad Shehu Dingyadi, sun rawaito cewar baya ga haɗin gwiwa da gwamnatin jiha, yanzu haka ƙananan hukumominsu sun gudanar da ayyuka domin ci gaba yankunan, duba da ƙarancin kuɗin kaso-kaso da suke samu kowane wata.
Ta ɓangaren mu ƙaramar hukumar mulki council, akwai ayyuka da dama da muka yi. Da muka faro daga mazaɓar Mandera, akwai block mai azuzuwa guda uku na JSS Mandera, wanda community sun ka fara, amma ga wannan ƙaramar hukumar mulki sun kai lintel level sun ka tsaya. Local government ta shigo ciki, mu direct labor an kammala wannan block, an yi an sa allura.
Abin da kawa gwamnatin jiha tabbaci a wannan akan wannan ayyukan da ta yi, insha Allah rabbi, a mataki na local government za ta ci gaba da maintaining ɗinsu, ganin cewa wannan ayyukan da aka yi ba za ta samu matsala ba.
Hakika muna godiya ƙwarai ga gwamnatin jihar Sokoto bisa ga gudunmawar da ake ba mu da tallafin da ake ba mu, kuma da yarda Allah za mu bi dokoki game da suka shata mana. Abin da aka ba mu za mu yi amfani da shi bisa ga.
Shugaban kwamitin na ƙananan hukumomi da lamuran sarautu a Majalisar Dokoki, Sa'idu Ibrahim Neno, ya nuna amincewa kwamitin na aikin da aka gudanar tare da kira ga al'ummomin da ke yankunan da su kasance masu amfani da su da kuma kare darajar su domin ci gabansu.
Tsawar da aka yi musu na su kiyaye don su tabbatar da sun yi ayyuka waɗanda doka ta yarda da su.
Waɗansu daga cikin ayyukan da aka gudanar sun haɗa da hitilun titi masu aiki da hasken rana, har ma da ƙirƙiro da hukumomin tsaro na jiha domin kawo sauƙi a lamuran tsaro a jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya. Wannan zagayen dai da za a karaɗe dukkanin ƙananan hukumomi 23 da ke a faɗin jihar nan da zumma ganin cewa al'umma sun amfana da romon demokaradiyya. Daga Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Shehu Yusuf Anka, labaran NTA.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta alkawarta tabbatar da kammala aikin sabunta babbar hanyar nan da ta tashi daga Abuja zuwa Kano Tare da nuna damuwa akan yadda ake samun karuwar masu ɓarnata aikin da yin amfani da sabon titin da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. Ministan ayyuka Bello Muhammad Goronyo ne ya bayyana wannan tare da gargaɗi a yayin wata ziyara da ya kai domin dudduba yadda aikin titin na Abuja zuwa Kano ke gudana. Wakilinmu Usman Zubairu ya aiko mana da wannan rahoton da za ku ji fassararsa daga bakin Safiya Abdullahi.
Aikin hanyar Abuja zuwa Kaduna da Kano da ke gudana a halin yanzu, wacce ta kai kusan kilomita 418, na ci gaba da kasancewa muhimmiyar hanyar da ta haɗa babban birnin tarayya da fiye da jihohi 12 a faɗin ƙasar nan. Wannan hanyar na da muhimmanci wajen sauƙaƙa harkokin sufuri, kasuwanci da tattalin arziki a tsakanin al'ummomi. Sai dai duk da muhimmancinta, ana samun rahotannin lalacewan wasu sassan aikin, ciki har da cire sandunan kariya da ɓata gundarin gadar Jaji da ke jihar Kaduna. Ministan ƙasa na ma'aikatar ayyuka, Bello Goronyo, yayin ziyarar duba aikin ya bayyana takaicinsa kan wannan ɗanyen aiki. Yana mai cewa dukiyar gwamnati da ta jama'a ake lalatawa, inda ya yi kira da a kare aikin domin amfanin kowa da kowa. Yake ƙarin bayani kan ci gaban da aka samu a hanyar Abuja zuwa Kaduna, Zaria da kuma Kano. Ministan ya ce sassan da aka kammala sun taimaka wajen rage haɗura da kuma matsalar tsaro a yankuna da da can ake fama da su. Sashen Abuja zuwa Kaduna ana gina shi ne da kankare, yayin da sashen Kano ake amfani da kwalta. Ministan ayyukan na ƙasa ya sake nanata ƙudurin gwamnatin tarayya na ganin cewa an kammala aikin cikin wa'adin da aka tsara. Yana mai bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan ayyukan Shugaba Bola Ahmed Tinubu na haɗa tattalin arzikin arewa da kudancin Najeriya. A nasa ɓangaren, ɗan kwangilan Robert Turner ya tabbatar da cewa kamfanin zai ci gaba da jajircewa wajen kammala aikin a lokacin da gwamnatin ta ƙayyade. Ministan ya kuma duba wasu ayyukan gwamnatin tarayya a Malumfashi, jihar Katsina, da kuma hanyar filin jirgin sama mai tsawon kilomita 6.6 da aka kammala a Kano. Daga Sokoto, Safiya Abdullahi, labarun NTA.
To, a yunkurinta na ganin an bi kadin kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa domin yin komai a bayyane, ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar Sokoto ta kai ziyarar dudduba ayyuka da gwamnati ke gudanarwa a ƙananan hukumomin Wamako da Kwari domin tabbatar da yanayin da ayyukan da gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi suka alkawarta gudanarwa ko kuma aiwatarwa. Wakiliyarmu Hawa'u Abdullahi na cikin tawagar da suka ziyarci ƙananan hukumomin, gata ɗauki da cikon rahoton.
Ziyarar ta kwanaki 5 da aka soma a ranar Litinin na daga cikin ƙoƙarin ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya (NUJ) wajen tabbatar da ɗa'a da gaskiya a shugabanci ta hanyar sanya idon jarida kan ayyukan gwamnati. Ƙungiyar ta NUJ ƙarƙashin jagorancin shugabanta na jihar Sokoto, Usman Muhammad Binji, ta kai ziyara zuwa ga wuraren da ake gudanar da ayyuka da kuma waɗanda aka kammala. A ƙaramar hukumar Wamako, tawagar ta duba manyan ayyuka da dama, ciki har da aikin hanya mai tsawon kilomita 29 da ta tashi daga Wamako zuwa Gwamatse, ta zarce har Silami, da kuma aikin sanya na'urorin wutar lantarki wato transformers, aikin magudanar ruwa mai tsawon kilomita 5 a gidan Bazamfare, ginin gidaje 500 a Wajake, gyaran rijiyar burtsatse mai amfani da hasken rana a ƙauyen Baga, da kuma gyaran masallacin Juma'a da cibiyar kula da lafiya mataki na farko a ƙauyen Bado da sauransu. A ƙaramar hukumar Kware kuwa, 'yan jaridar sun duba ayyukan da suka haɗa kariya don kaucewa ambaliyar ruwa, aikin hanyar da ta tashi daga Buzu Malikawa 'Yar Gada zuwa Lukuwa da ke da tsawon kilomita 14.7, da kuma gyaran masallacin Juma'a ta kan wuri tare da wasu ayyuka daban-daban. Ziyarar za ta ci gaba gobe, inda tawagar za ta kai ziyara zuwa wasu ƙananan hukumomi a faɗin jihar. Daga Sokoto, Hawwa'u Abdullahi, labarun NTA.
To, an gaishe ki Hawa'u, yanzu kuma labarun za su ci gaba bayan kun ga wannan saƙon, sai a dakace mu.
Daga shimfiɗa kuma cibiyar daular Usmaniya, Sakkwato, gari mai ɗimbin tarihi, al'adu, kamala da ɗaukaka. Maraba da ku zuwa bikin al'adu na shekara ta 2025 wanda NTA Sokoto tare da ma'aikatar ƙananan hukumomi da harkokin masarautu suka shirya domin nuna kyawawan al'adu na musamman. Muna maraba da jakadun al'adu daga ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto domin baje kolin kima, ɗabi'u da kyawawan al'adu tsawon kwana 2 a babban birnin jihar Sokoto. Taken biki: ƙarfafa haɗin kai ta hanyar fahimtar bambance-bambancen al'adunmu. Kada ku bari a baku labari, a wannan babban taro za ku shaida shirye-shiryen nishaɗi masu ƙayatarwa, baje kolin kayan noma na musamman da kuma al'adun mazauna birnin jihar Sokoto daga kowane yankin ƙasar nan. Masu gayyata: babban bako na musamman, jagora Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, shugaban taro Ibrahim Daɗe Adare, kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu Dallatun Gobir, garkuwan NTA, uban taro mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar CFR mni, manyan baki Muhammad Mai Gari Dingyadi, ministan ƙwadago, Bello Muhammad Goronyo, ministan ayyuka, da ambasada Sahabi Isa Gada. Babban mai masaukin baki mai girma Dr. Ahmad Aliyu Sakkwato FCNA FCIT, gwamnan jihar Sokoto. Mai masaukin baki Salihu Abdulhamid Dambos, babban daraktan gidan talabijin na ƙasa NTA. Ranar 15 zuwa 16 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 a harabar gidan talabijin na NTA Sokoto. Kada ku bari a baku labari. Wannan saƙo ne daga gidan talabijin na ƙasa NTA Sokoto.
To a ƙarƙashin shirin nan na farfaɗo da inganta muradun 'yan Najeriya na matar shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu, ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto ta bi sawun jihohin Najeriya wajen faɗakar da al'umma akan haɗarin cutar tarin fuka da ta gudana a faɗin Najeriya, da ke da manufar kawar da cutar daga Najeriya baki ɗaya. Kwamishinan lafiya na jihar Sokoto, Dr. Faruku Umar Abubakar ne ya bayyana haka a yayin da yake hannunta tallafin babura ga mataimakan masu sa ido akan cutar ta tarin fuka a yankunan ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar nan. Wakilinmu Abdullahi Umar Ilalu na da cikon rahoton.
Da yake kaddamar da rabon kayan, kwamishinan lafiya Dr. Faruk Umar Abubakar ya bayyana cewa wannan shiri na daga cikin ƙoƙarin da ake yi domin kawar da cutar tarin fuka gaba ɗaya a Najeriya. Ya ce ma'aikatar lafiya tare da haɗin gwiwar abokan ci gaba da kuma matar gwamnan jihar Sokoto za su ci gaba da wayar da kai ga jama'a a sassan jihar domin tabbatar da kare lafiyar al'umma. Ya roƙi jama'a su ba ma'aikatan lafiya haɗin kai tare da bayar da rahoton duk wanda ake zargi yana ɗauke da alamomin cutar tarin fuka zuwa cibiyar lafiya mafi kusa, inda ya tabbatar da cewa gwamnatin jiha ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da cutar.
Idan kana da alamun tari, ciwon tari, ka fito ka bayyana, ka bari ma'aikatan ga su gane ka, su ɗauki bayananka, a ɗauki alamomi da za a je a bincika a gani in kana da, a aza kan magani, in babu kuma a baka wayaswa na rigakafi. Shi a amfanin wannan. Kuma ana kira na ga ma'aikatan mutanen jihar Sokoto su ba da wannan dama, kuma idan ma'aikatan lafiyar nan suka zo, a ba su goyon baya.
Shugaban shirin kula da tarin fuka da kuturta na jiha Dr. Sanusi Ridwan ya yaba da goyon bayan da suke samu daga abokan ci gaba. Daga Sokoto, Abdullahi Umar Ilalu, labaran NTA.
To domin kasancewa da abubuwan da ke wakana a duniyar wasanni, bari in sada ku da wakiliyarmu a wannan fagen, Safiya Abdullahi. Safiya, bismillah.
A canjin 'yan wasa da jadawalin wasanni na mako na 26 a gasar ƙwallon ƙafa ta Grassroots a jihar Sokoto, hukumar ci gaban wasannin matasa a jihar Sokoto ta tabbatar da wasu muhimman canje-canjen 'yan wasa a tsakiyar zangon kakar wasannin ta shekarar 2025. Dan wasa Hafiz Aliyu ya koma New Edition daga tim ɗin STV United kan kwangilar shekaru 3 kyauta. Haka kuma ɗan wasa Ahmad Umar Faruk da kuma ɗan wasa Buhari Kabiru Bawa sun bar ƙungiyar ƙwallon ƙafar GYA zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafar New Edition kan kwangiloli shekaru 2. A wani ɓangaren kuma, Abdulbasit Umar Stone ya rattaba hannu kan kwangilar shekaru 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafar A Shehu Academy bayan tafiya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar GYA. Sannan Abdul Doya Abdullahi Messi Sun kulla kwangiloli na shekara 2 da ƙungiyar ƙwallon kafar MDMF Academy. Ƙungiyar ƙwallon kafar SCV United ma ta kammala rajista ɗan wasa Edward Aja kan yarjejeniya ta shekaru 2. A halin da ake ciki, an fitar da jadawalin wasannin mako na 26 na kakar shekarar 2025 shekarar 2026, inda NEPA Pillars za ta kece reni da ƙungiyar ƙwallon kafar Kalambaina United a ranar Juma'a a filin wasar Shagari. Ranar Asabar kuma ƙungiyar ƙwallon kafar A Shehu Academy za ta kara da takwarata ta Mabera One Time misalin ƙarfe 8:30 na safe. Sannan ƙungiyar ƙwallon kafar Rising Stars za ta fuskanci ƙungiyar ƙwallon kafar New Edition daga baya a ranar a filin ƙwallon kafar Shagari.
To, an gaishe ki, Kaftin Safiya Abdullahi. Masu kallon mu, ƙarshen labarun kenan, sai dai kuna iya kasancewa da waɗannan labarun da ma shirye-shirye mu a shafinmu na sada zumunta, wato a Facebook @NTASokotoNewsUpdate, ko kuma ku bibiye mu a rumbunmu na adana hotuna masu motsi, wato a YouTube, da ke da adireshi YouTube @NTASokotoLivestream. Ƙarshen labarun kenan, sai a dakace su a cikin harshen Turanci. Ma'asalam, ko kwana lafiya.
NUJ Tour train hits day two, visits more local government areas in Sokoto State. Sokoto State government joins First Lady's Renewed Hope initiative to tackle tuberculosis, distribute motorcycles to health workers. Good evening and welcome to NTA News Sokoto. Today is 20th day of Jumada al-Ula 1447. This is equivalent to 11th November 2025. Remember that you can watch this news live on our social media handle, Facebook @NTA Sokoto News Update, YouTube @NTA Sokoto Live Stream. I am Hawa Abdullahi. Sokoto State House Committee on Local Government and Community Development has called on the people of Kebbe, Shagari and Bodinga local governments to safeguard developmental projects in their localities for maximum benefits. This is during an oversight visit to the two areas. Legislative correspondent Shehu Yusuf Anka has more.
Oversight is a key responsibility of Parliament, ensuring the proper use of public funds as mandated by the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. In line with this, the House Committee on Local Government and Chieftaincy Affairs of Sokoto State House of Assembly has commenced an oversight visit to local government areas. The aim is to monitor compliance with the 2025 Appropriation Bill during the budget defense exercise. Local government chairmen, including Abdullahi Maidawa of Shagari and Muhammad Shehu Dingyadi of Bodinga, reported that apart from joint project with the state government, their councils have also initiated various projects with the limited fund allocated from their monthly subventions.
Completion of three classroom block, JSS Mandera, Mandera Ward, this local government. In Kajiji Ward, we have converted and rehabilitated borehole at Kajiji for over 10 months now, and it has been working, and the people have been benefiting from that borehole.
The chairman of the House Committee, Saidu Ibrahim Nenu, expressed the committee's satisfaction with the progress of these projects and asked the communities to take ownership and actively safeguard this initiative for their long-term benefits. Some of the joint projects include the installation of solar street lights and the establishment of a community guards corps to promote peaceful coexistence, among others. The oversight exercise will continue across all the 23 local government areas of the state to ensure that citizens enjoy the dividends of democracy. From the Sokoto State House of Assembly, Shehu Yusuf Anka, NTA News.
In a move to ensure transparency and accountability in spending public funds, The Nigerian Union of Journalists Sokoto State Council has continued its project inspection tour in Wamakko and Kware local government areas to assess projects executed by the state and local governments. The reports. The 5-day tour, which commenced Monday, is part of the Nigerian Union of Journalists (NUJ) effort to hold leaders accountable through media oversight of government projects led by the NUJ Chairman Usman Muhammad Binji. The delegation visited ongoing and completed project sites.
We have seen a lot. We have seen what the Executive Governor of Sokoto State, Ahmed Aliyu Sokoto PhD, has done towards uplifting the lives of the electorate. I would like to use this opportunity to call on people of Sokoto State to continue to support the government of the day. And it is our hope that the governor will continue to execute people-oriented projects that will impact on the lives of the electorate.
In Wamakko local government area, the team inspected several projects, including the ongoing 29 kilometers Wamakko Gwamatse Silami Rural Access Road, installation of transformers, the 5-kilometer drainage project at Gidan Bazamfari, the 500-unit housing estate at Wajake, rehabilitation of a solar-powered borehole at Baga Village, and the renovation of the Juma'at Mosque and Primary Health Center at Bado, among others. At Kware local government area, the journalists assessed projects such as stockpiling to prevent erosion, the construction of the 14.7 kilometer Buzu Malikawa Ergada Lukuwa Road, and the renovation of the Juma'at Mosque at Kanwuri, among others. The tour continues tomorrow with visits to other local government areas across the state. In Sokoto, the news continues after these messages. Please stay with us.
From the ancient seat of the Great Sokoto Caliphate, a land of heritage, honor, and timeless culture. You are warmly invited to the 2025 Sokoto Cultural Festival, proudly hosted by NTA Sokoto in collaboration with the Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs. Cultural envoy from all 23 local government areas will gather for a 2-day grand exhibition celebrating identity, history, and the beauty of our diversity. Theme: The Value of Our Differences. Experience thrilling cultural performance, a special cultural heritage exhibition, and the rich tradition of the Sokoto resident communities. Special guest of honor, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Senator representing Sokoto North Senatorial District, Chairman of the occasion, Ibrahim Dade Adari, Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Sokoto State, Dallatun Gobir, Garkuwan NTA, Royal Father of the Day, His Eminence the Sultan of Sokoto, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, CFR, MNI. Special guests, Muhammad Maigari Dingyadi, Minister for Labor and Employment, Bello Muhammad Goronyo, Minister for State Works, Ambassador Sahabi Isa Gada, Chief Host, His Excellency Dr. Ahmad Ali Sokoto, FCNA, FCIT, Governor of Sokoto. Host, Salihu Abdulhamid Dembos, DG NTA. Date, 15 to 16th of November 2025. Venue, NTA Sokoto premises. Be there. Be an ambassador of culture and tradition. From the Nigerian Television Authority, NTA Sokoto.
Oh, na gaji.
Mu ma muna son mu dinga amfani da irin kwanon da maƙwabtanmu suke amfani da
Kada ki damu, zan warware matsalar.
Alhaji Ɗanladi, don Allah wani zinc kake amfani da shi ne?
Sumo Zinc nake amfani da shi.
Ikon Allah.
Kuma har yanzu bani da wata matsala.
Kai, amma na gode.
Sumo yana da ƙwari da juriya, baya tsatsa, gashi kala-kala, zane daban-daban, ana iya samun sa a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Don kamfani ko ma'aikata, gida da Sumo Zinc Galvanized Roofing Sheet za su samu kariya duk ruwa ko tsawa ko iska. Sumo yana nan da ingancinsa. MINL Limited, 23 Abimbola Street, Isolo Industrial Area, Isolo, Lagos. Su suke samar da su. Ku bar ginin ku ya tsaya tare da Sumo. A kula da Sumo Zinc na bogi haɗi da mai tambarin na Sumo wanda ba su sabo.
Welcome back. The federal government has promised to ensure the speedy completion of the Abuja-Kano Highway and expressed concern over the rising cases of vandalism and misuse of newly constructed and ongoing road projects.
Minister of State for Works, Bello Muhammad Goronyo, issued the warning during an inspection of the ongoing Abuja-Kaduna Zaria Kano Road project. Usman Zubairu has more.
The ongoing construction of the Abuja-Kaduna-Kano Expressway, which span about 418 kilometers, the project is a vital transportation artery that connects the Federal Capital Territory to over 12 states. This vital corridor is a major link within the nation's socio-economic zones. However, there are reports of individuals destroying the road section, removing safety railings, particularly along the Jaji Bridge corridor in Kaduna State. Minister of State for Works Bello Goronyo, while on the inspection, condemned what he described as an act of sabotage and carelessness, as government has invested huge resources on this project and they must be protected for the benefit of all.
I want to call on the community leaders, please caution their words. Try as much as possible to keep these roads in good condition because of the huge investments, the huge funds that have been allocated to these projects.
Speaking on the progress work on the Abuja-Kaduna-Zaria-Kano Expressway, Bello Goronyo noted that the improved section of the route have enhanced travel safety and reduced insecurity. The Abuja-Kaduna section is being constructed entirely with the rigid concrete pavement, while the Kano axis, including the completed 6.6 kilometer airport route, uses asphalt. Affirming the federal government determination to complete the Abuja-Kaduna-Zaria Expressway within the record time, the minister described it as one of the President Tinubu flagship project aimed at strengthening economic integration.
Mr. President has directed that we should plant trees here, we should put CCTV cameras and solar lights all the way to make it more conducive and more safer for travelers.
Senior Project Manager for Infios International, Robert Turner, stated the company's commitment to meeting the government deadline. Usman Zubairu, NTA News.
In line with the Renewed Hope initiative of Nigerian First Lady, Senator Oluremi Tinubu, the Sokoto State Ministry of Health has keyed into the nationwide tuberculosis awareness campaign aimed at eradicating the deadly respiratory disease from the country. The State Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, disclosed this while presenting motorcycles to Assistant Disease Surveillance Officer across the 23 local government area of the states. Abdullah Umar Ilalu has more.
Flagging off the distribution, the Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, says the initiative is part of broader efforts to eradicate the disease in Nigeria. To this end, the Ministry of Health, in collaboration with development partners and wife of the state governor, will continue to intensify awareness campaigns in all parts of the state. He appealed to residents to cooperate with health officials and report any suspected symptoms of tuberculosis to the nearest health facility, assuring that the state government will leave no stone unturned in combating the disease.
They should be able to make themselves accessible when they have symptoms of tuberculosis, since tuberculosis is preventable disease and it can be prevented. And the whole idea is these health workers to go into the grassroots. Those with symptoms, do the report and now be given attention.
The state program manager, Tuberculosis and Leprosy Control, Dr. Sanusi Ridwan, commended the support received from the development partners. In Sokoto, Abdullah Omar Ilalu, NTA News.
For stories from the sporting world, let's join our correspondent Sophia Abdullahi.
Grassroots Sports Development in Sokoto State has announced key mid-season transfers in the 2025 football season. Among the notable moves, Hafiz Aliyu has joined New Edition from STV United on a 3-year free transfer, while Ahmad Umar Farouk and Buhari Kabiru Bawa both moved from GYA to New Edition on 2-year deals. Player Abdul Basit Umar Stones signed a 3-year contract with A. Shehu Academy from GYA, while Abdul Doya and Abdullah Messi have joined MDMF Academy on 2-year contracts each. Edward Aja has also been registered by STV United on a 2-year agreement. Meanwhile, fixtures for Week 26 of the 2025-2026 Grassroots Premier League season have been released. NEPA Pillars face Kalamba United. Team NEPA Pillars face Team Kalambaina United on Friday at Shagari Field, while on Saturday, Team Eshiho Academy will take on Mabera One Time at 8:30 a.m., while Rising Stars meet New Edition later in the day, also at Shagari Field. In Sokoto, Safiya Abdullahi for NTA.